ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. وبعد، الحمد لله الذي يعلم ما كان وما يكون وما لا يكون أن لو كان كيف يكون. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da jinjina da godiya marasa misali sun tabbata ga Allah maɗaukin sarki, wanda da ƙaddara wasu da ikonsa muka sake za mu fara wannan karatu, wannan muhadara a wannan masallaci mai albarka na Markazul Iman. Allah subhanahu wa ta'ala ya jagoranci ga wanda suke gudanar da lamuran tahiyar da karatuttuka da duk abin da ya kamata a wannan masallaci, da kuma su ma wanda suka yi dalilin haɗuwar mu nan, wannan lajina ta Addalu Alal Khair. Allah subhanahu wa ta'ala ya musu ƙwarin gwiwa, ya sa su ci burin da suka kafa wannan kwamiti da shi na ci gaba da yaɗa addinin musulunci ta hanyar karatattukan malamanmu da ɗaliban ilimi da sauransu. To sannan shi Imam Bukhari wanda ke jagoran wannan masallaci, Allah ya yi muwafaka, Allah ya tabbatar da diga-digai akan wannan turba. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci baki ɗaya. To wannan maudu'i, kamar yadda aka yi sanarwa na al'iman bain al-mazahib al-islamiyya ko al-firaq al-islamiyya, duka wanda muka ɗauka cewa maudu'i ne mai faɗi, kuma gashi an ɗan samu latti wajen gabatar da shi, duk da za a gurguje ne za a ba da 'yan kanun alƙalumma bisa kan shi wannan maudu'i. Wala Allah duka wasu gaɓoɓi da suke alaƙa da shi, wata ran wani zama ko wata muhadara sai a ɗauki wata gaba kuma a yi magana bisa gare ta, saboda in aka ce al'iman, to ai shika shine asalin komi. In ba ma imanin ba, ai shine haɗa mana. Da an ce iman, duka an ƙare magana kenan. Duk wani abu da za a yi cikin addini, ƙarƙashin dai imanin nan ne. Imanin nan ne sanadiyar a haɗu a yi sallar a masallaci, har a haɗu a yi karatu na addini, duka shine ya haɗa. Ina da aka ce matsala ta imani, to ita ce shakundum ta ƙamsho komi, sai dai me, sai a ɗauka kaɗan a ɗan yi bayani, sannan wani wasu rassan nata kuma wani zama ko wani karatu sai ya zama ko ma daura sai a yi bisa kan me da suna abin da shahi wannan maudu'i. Saboda duk littattafan da aka wallafa bisa kan aƙida ta musulunci tun na da har yau, duk wani kuma wanda zai wani rubutu ko gobe, duk dai abin da zai faɗi a cikin aƙidu na musulunci ko to ƙalƙashin dai imanin nan ne za a ta juyawa. Matsalolin sun ɗauko asali daga ita wannan kalma ta imani da asalin shi. To kenan da haka a gurguje ‘yan abubuwan da za mu taɓa a cikin wannan maudu'i shine, tunda an ce al'iman, shi mai imanin, sannan muka ce tsakanin mazhabobi na musulunci, wanda ko kuma a ce firƙoƙi na musulunci. Don muka ɗauki mazhabobi? Saboda aka ce al-mazahibul islamiyya sun bambanta da al-mazahibul fiqhiyya. Mun gane ko? Aka ce al-mazahibul islamiyya su sun ƙumshi abin da aka ce ko al-firaq al-islamiyya ko kuma an-nihal, wannan malaman da suka yi rubutu bisa kan al-milal wan nihal, nihla, wannan da suka an-nihal da ake cewa, to duka ana magana firƙoƙi ne na addini musulunci. Mun gane ko? Sannan in aka ce mazhabul islamiyya, akwai wasu mazhab, wasu jama'a su ba su kai a ce musu firka ba ce ta musulunci, amma suna da wani ra'ayi wanda ya bambanta su, sun yi kamanceceniya da wata firka, to sai ya zama an sami shi suna mazhabi ne nasu. To da hakan gan aka ce mazahib, duka ya ƙumshi wannan gaba ɗayansu. Kenan ana nihin janibi na firƙoƙi, firaq islamiyya, almazahib islamiyya, ko wasu wancan da ake cewa tawa'if. Mun gane ko? To duka wanga istilahat ne kenan dan a bambanta su da wannan almazahib, su kuma alfiqhiyya. Su almazahib fiqhiyya wanda suke tattauna bisa masaloli na fiqhu, wanda almazahib fiqhiyya al-arba'a wanda aka sani, su al-mazhab da Hanafi, Maliki, Shafi'i da Hanbali ko wanga, sannan sai Zahiri. Mun gane ko? Da kuma ma sauran mazahibi kan wancan wanda munan ne ba.
Mutane ba sai dai ɗaliban ilimi masu bincike za su iya, amma wanga wanda mashahurai, wanda ana mazahibul fiqhiyya, wanda suke zo ma mutum kusa kusa, to ba su ba muke ake magana. To da me muka ɗauki matsala ta suna na mazahibi kin? Saboda akwai wasu matsaloli wanda matsaloli ne suke alaƙa da aƙida da imani da tauhidi da sauransu, amma sun cinci kansu a cikin littattafai na mazhabobi na fiqhu. Za ku cikin wani littattafai na fiqhu, littafin fiqhu ne, amma sai kawo ta wata matsala ta aƙida ce. Haka kuma littattafai na aƙida, sai kaga wata matsala ta fiqhu an yi magana ta cikin littattafai na aƙida, dalilin mi? Dalilin wani sabuwar ma'ana da aka bata, wadda ta yi shahi ɓangaren aƙida da wadda za ta iya gurɓata aƙida. To don haka ga malaman aƙida sai su magana wannan matsala ko da tana da alaƙa kai tsaye da fiqhu a cikin littattafansu. To shi yasa kaga an ka ɗauki mas'ala, aka ɗauki istilahi na mazhabobi, kamar an gama ne duka tsakanin wannan. Saboda mas'alar imanin zaka samu tana da alaƙa da wasu mas'aloli na fiqhu. Saboda in aka zo mas'ala ta tariku salat, ai ka gani akwai mas'ala ce babin tana cikin fiqhu ko? Amma kuma kaga matsala ce tana da alaƙa da imanin wannan tariku salat din. Mun gane ko? To shine mana kenan, shi yasa dan mu gane cewa kamar matsala ta musalahi na imani, matsalar imani kamar ita ce uwa gimshikin duk wasu matsalolin da suka shahi harka aƙida ta musulunci, sannan da wasu aƙidun ma wanda ba na musulunci ba, wanda musulmi suka yi tasiri da wasu aƙidu na wasu addinai daban aka sako su a cikin musulunci. To wannan shine. To kenan shi yasa zamu ganin miye shi ta'arifin na imani a ƙarƙashin haske na Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu a cikin wannan a gurguje, sannan bisa kan yadda magabata suka fahimce shi, ko a ƙarƙashin mazhabi na ahli sunnati wal jama'a, wanda shine ci gaba na hanya turba ta magabata, wadda har kiyama ta tashi akwai wanda za su ci gaba da zama biskan wannan turba ta Alƙur'ani da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bisa fahimtar magabata wanda Allah ya yarda da addinin su, ya karɓi abin da suka yi, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsarkake su, ya musu tazkiya. To kuma duk wani wanda ke so ya tsira sai ya biyo ta wannan tafarkin wanda su sun bi sun tsira. Kenan mu ma muna so sai mun bi wannan hanyar dan mu bi mu tsira. To wannan shine kenan in muka gani wannan. To yanzu sai imani ta su wannan maza farkoki na musulunci wanda su suka zo da sabuwar fahimta da sababbin ra'ayi, suka kawo suka canza ma'anar yadda asalin lamarin imani musulunci ya karantar da shi ta hanyar Alkur'ani, ta hanyar hadisan manzon Allah, ta hanyar aiki a aikace na gabata. Sai suka kawo wasu sabin ra'ayoyi da hanyoyi da tunane-tunane da wasu masdarori inda za a cirato ma'ana imani, sai ya zama an samu tangarɗa. Sai ya zama daga nan sai aka fara samun aƙidu, aƙidan musulmi, aka samu musulmi sun fara rabuwa kaɗan kaɗan tun lokacin har ya zuwa mu a yanzu, har ya zuwa kiyama ta tashi. Duk wasu jama'a, duk wata firka da za ta hita daga wanga asali na musulunci ta yi ƙauye, to za ka gani mas'alar tana da alaƙa da mas'ala ta imani. Saboda in abun bai da alaƙa kai tsaye da imani, to ba ta zanci ma a ce mata firka ba. Ba firka ba ke kawai kenan wata fahimta ce, in matsala ce wata far'iyya ce ba, amma in dai har dai ta gusa ta kawo wani matsala a cikin imani wanda ya kawo ruɗu, ya kawo canji ga asalin abin da addinin ya karantar, to dole ne sai ta zama sun samu jama'a su mabiyan wannan ra'ayin, da kuma cewa yanzu wannan ra'ayin a biskan imani sai ya zo ya zama cewa ya ba da wata ma'ana a biskan ayyuka, a biskan hukunci-hukunci ko da na fiqhu ne.
Mun gane ko? To shine, to yanzu shi abu na farko shine ma'anar ta'arifi kin ko mafhumi na imani, kalma ta al-imani kin wannan. Al-iman daga amana yu'minu imanan. Kenan shi wannan imani aka ce ya yi imani, yana imani, imanan. Asalin shi a cikin Larabci shine at-tasdiq, gaskanta abu. Shi yasa ko yarurrukan mu na gida sai suka ɗauke, sai suka tarjama shi yadda shi suka ɗauko shi. Za ku gani mustalahat na addini a cikin harsunan mu na gida, Hillanci ne, Hausa ce, Zabarmanci ne, Buzanci ne. Za ka ganin akwai wasu mustalahat Larabci ne kai tsaye suka ɗauko, kawai sai suka ɗan juya kaɗan. Saboda mi? Mustalaha ne na addini. A cikin Qur'ani yake ko kuma a cikin hadisan ma'aiki sai ka ko kuma cikin wani cikin babubuka na littattafan fiqh shike. Tunda su ba su da wannan kalma burbushin, sai su bar shi cikin gundarin Larabcin shi, ko da za su zama haɗin zai ɗan karkace daga Larabci. Amma da an haɗe shi, kai ka san da cewa wannan asalin shi ne suka ɗauko shi, sai dai wajen haɗin ne sai suka ɗan karkata shi. To haka nan ne kamar kalma ta imani, ita kai tsaye haka aka ɗauko ta. Kenan imani shine gamsuwa da gaskantar abu. Na imani da abu, na gaskanta abun nan, ina riƙo da shi, ba ni shakku a biskan lamarin na wannan abun. Shine imani, tasdik, gaskanta abu da yarda da shi da ba da kai ga wannan abun, da ganin cewa bisa kan wannan abun da ka yi imani, ko ranka ne kana iya ka rasa ranka ko dukiyarka ko duk wani abu wanda kan mallaka dalilin wannan, kuma ka aza cin nasararka da tsirarka a gobe kiyama ƙalƙashin wannan turbace ta imani, ta abin nan da ka yi imani da shi. Duk wani mai imani, ko da ba imani na addinin Musulunci ba, da addinin Musulunci, duk wani wanda yake imani da wani abu, to yana ganin cewa wannan abun nan shine zai tsiratar da shi, dalilin wannan kullun na imanin shi ne zai tsira gobe. Ko da hanyar da ya kama ba haka kin ba ne, amma shi wajen shi haka ne. To haka ne, saboda in bai kai wannan matsayin ba, to ba a ce mai imani. In bai kai matsayin ba, kana ga za ka iya salwantar da ranka a kai, da dukiyarka, da duk wani abin da Allah mallaka maka, za ka iya sadaukar da shi dalilin wannan abin da ka yi, ƙudurin nan da ka yi, da gaskanta nan da ka yi, to bai ɗauka sunan imani. Kenan imani wani abu ne da ka ƙudurce, ka gaskanta, na sai dai a kashe tsohuwa bisa da wata, kamar da ake cewa. Mun gane ko? Na mutu ka raba takalmin kaza. Mun gane ko? To kenan shine ake cewa imani. Duk lokacin da an ka samu abu kana ya ce sama sama ne, to bai zama imani ba. Kamar akwai wani lokaci kana aika bar shi, wani abu na iya faruwa ka bar shi, wani abu bai zama imani ba. Shi yasa ai kaga Musulunci bai yarda ba wai a ce wani ya shiga Musulunci ya ta dan ridda. Musulunci ce a kashe, a hidda wanda ya ridda daga Musulunci, a kashe shi, saboda ba imanin ba ne dama yi. Saboda in imani ne na gaskiya bai fita, saboda munafiki ne, dan leƙon asiri ne. Saboda imani na gaske, saboda yahdillahu li nurihi man yasha. Nuri ne, wani haske ne da Allah yake kyasta ma, yake haskaka zuciyar nan taka, to bai bicewa, ba abin da ke bice shi. In dai har dai da gaske shi ka amshe shi, to bai bicewa, ko da ɗaya rana ne. To wannan shine za mu ganin wannan musallai waƙi'iya a cikin kadi kalli bokayen Fir'auna, dan ka gano kamar ma'anar imani wanga bisa kan gaskanta abu da imani da shi kai tsaye. Ji bokayen Fir'auna ɗaya lokaci guda da imani ya shige su, kuma suka gwammace ma duk abin da duk irin azabar da Fir'auna zai iya musu, su ba za su iya barin wannan ba. Faqad ma anta qadin, inna ma taqdi hadhihi hayatid dunya. Ko ba ka ba? Sun gwammace ya ba ya ce ba la uqatti an aydikum wa arjulakum wa la usallibannakum fi juzurin nakali, ko wa la usallibannakum ajma'in, ko ba ka ba? Suka ce la daira, inna ma taqdi hadhihi, duk abin da zaka yi ka daɗe ba kai ba. Ji ba dan lokacin kaɗan da abun da imani ya shiga, dan a nuna maka shi in dai na gaske ne ya shiga, to ba abin da ke iya hidda shi. Barazana Da tsoratarwa da menas da menene duka, ba abin da zai iya sa wannan abun ya fita. Misalin mutanen wa wanda abin nan 'yan Shi'a lokacin da suka anta suka ce ma Ali shi ne mai abin nan. Misalin diba Ashabul Ukhdud da aka zo aka yi rami ana ƙone su dalilin imanin su. Qutila ashabul ukhdud annari zatil waqud izhum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Aka yi rami ana bin su ana ƙonewa dalilin imanin su da Allah. Haɗan yaro bisa jariri gaba bayan mamashi ya gama mamashi na kafa gaba kafa gaba gaba guda baya guda gaba, tana shakku, yace mamma wai biki imani da Allah bane? Tace na ya tace to mi ake jira dan labubu? Saboda an nuna maka kamar imani in ya shiga wannan kullin ne duk abin da za a yi bai da. To wanga shine kenan at-tasdiq. Mene aljazim allazi la ya'trihi shakk wala raib wala zann wala irtiyab, babu wata shakka, babu tantama, babu kirdado, babu kwanta kwankwanto a cikin kal abin da ya shahi lamari na imani. To wannan shine kama ka ce mafhumin imani, at-tasdiq, gaskanta abu, gaskantawa ta gaskiya wadda ta kai matuƙa, wadda ba iya razana ka a bisa wannan. Shine wanga mafhum na abin da ka gaskanta da sunan imani. To yanzu shi imani yanzu aka ce wannan, to wannan imanin ma'anar tasdiqin za gani kuma Allah subhanahu wataala ya kawo mu shi cikin suratul Yusuf. وجاءوا أباهم إشاء يبكون قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. Ka gani, وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين, ba ka gaskanta ba za ka imani da mu koda mun yi gaskiya. Nan ka gani bi musaddiqin ne nan ake magana, sai suka ce bi mu'minin lana, ba za ka gaskanta mu ba ya baba koda gaskiyar muke. Kenan kaga shine to kenan asalin tasdiq, gaskanta abu da yarda da gaskiyar shi, da yarda da cewa wannan abun haka yake, duk inda za a ta haka yake. To wannan shine kenan kaga ga ma'ana ta fito wa ma anta bi mu'minin lana. Shi yasa hau malamai na majala a ka'ida suke cewa in ka lura cikin Alkur'ani galibi in kaga imani ya ta'adiya da la da la da lam, to yana magana ne biskan imani a baki ɗai, ma'anar shi am da mafhumin lugawi am. Amma in yayi ta'adiya da bi, to an keɓance shi ne, ma'anar imani ne a istilahi wanga wanda musulunci ya keɓance, wanda ake buƙata gare ka a matsayinka na musulmi. Mun gane ko? Saboda a matsayin wanga imani ta'arifin shi na mafhumin shi na lugha ko kuma mafhumin shi am, kowa na iya shiga abinda kai imani da shi wanda kai yarda da shi. Amma imani shi kuma wanda ake buƙata ga kai musulmi, abinda ake so kai imanin ka tantance shi, to lokacin nan za gani harafin ta'adiyya ya bambanta. To wanga kenan imani a cikin harshen Larabci shine gaskantar da abu, sannan kuma mafhumin shi na gaba ɗaya shine dai gaskantar da abun nan. Kuma a cikin Qur'ani ya zo wa ma anta bi mu'minin lana qala amantum lahu qabla an adana lakum wa amana ma'ahu Lut. Ko kenan wannan aka ce lahu, kenan ka gani da ya ta'adiya da lam. To yanzu muka zo wajen ta'arifin imani na ma'anar shi keɓantatta, wanga imani da ake buƙata a cikin addinin musulunci, wanda shine gimshiki na rayuwar addinin ta musulunci, shine imanin da Alƙur'ani ya fassara mana, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara a cikin hadisai ingantattu a ƙalƙashin tuballai guda shidda da ake cema arkanul iman. A ƙarƙashin tubali guda shidda, rukunai guda shidda, shika-shikai guda shidda wanda aka ce ma arkanul iman, a ƙarƙashin su Allah subhanahu wataala ya fassara ma'anar imanin da ake buƙata kai musulmi gare ka na kudurcewa da.
Kamin yake zuwa ya zama a aikace. Mun gane ko? Eh, ka furta, ka kudurce, ka aikata, kamar yadda zamu gani da malamai suka tattauna su. To wannan shine, to kenan shine imani, shine suka ce ta'arifin shi haka yadda Qur'ani da Sunna suka nuna mamu: at-tasdiqul jazim billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadri khairihi wa sharrihi. Wanga sune, wannan shine ma'ana imani wanda ya zo a cikin ma'ana ta mi da Alƙur'ani da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. To sai mu lalabo dalilan wannan magana, saboda duk magana da ake ce ma imani a addinin Musulunci, to magana ce wadda tana da dalili. Fagen imani abin da yake buƙata dalili. Imani ba ya zama babu dalili, sai da dalili yake kahuwa. Shi yasa duk abin da mas'ala za a kafawa nan ne kuma za mu ganin bambanci tsakanin wanda suke biskan turba ta Alƙur'ani da Sunna, bisa turba ta salaf, ta magabata, da sauran wanda suka kama wani godaban daban. Ina ne za su bambanta? Shine wajen kafa ma shi imanin nasu dalili da hujja da tushe da asali da makama. Mun gane ko? Kenan ka gani, sai Allah subhanahu wataala ya ce maka, in muka ɗauko daga Bakara, mu kamo daga Bakara, Allah subhanahu wataala ya kawo mana cikin ayar da Imam Ibn Kasir ya ce wannan ayar shakundum ce ta addini. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib, walakin albirra man amana billahi wal yawmil wal malaikati wal kitaba wan nabiyyin wa ata al mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin. To yanzu wannan aya, kaga a cikinta Allah subhanahu ta'ala sai ya kawo mamu tuballan imani, ya nuna mana cewa lalle yin kamar da kuma da huskoki gaba ko yamma, mafaɗar rana ko mahudar rana ko mafaɗar rana, ku kalla kuna sallah gwalgwadon ƙiblar kowa, ba shi kaɗai ke tabbatar da musuluncinka ba a matsayinka na musulmi kuma ɗa'a ka ga Allah ta cika. A'a, ana buƙatar sai ka gino abin tukuna. Wannan wanga aiki ne, to an yana buƙatar a mishi shinhiɗa, a mai foundation, a ga kafa tuballai wanda za su riƙe aikin. Sai ce walakin albirra man amana billahi, ko sai ce wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabu wan nabiyyin. Kaga sai sai imanin sallarka sai ta hau bisa uwanga, in ana son ta zamna, to sai ta hau bisa uwanga tuballan, sai in zuzukice sun ta kwa ta shiga ta zamna, sannan yanzu in aka zo ka ɗora bulo na sallah zai zama biskan ginin da kake yi. Mun gane ko? To shine sai Allah sai ya kawo duka sauran ayyuka na zahiri bayan ya kawo uwan ga tuballan. Haka in ka je kusan ƙarshen Baƙara, aya ta 285, amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Kun ga nan ma kaje Allah ya zazzano jonga shika-shikan wajen guda huɗu a nan. Yanzu in kana neman na yawmil akhir, so 50 da nawa ta zo a cikin Alƙur'ani? Imani galiban duka Allah yana haɗa imanin shi da imanin tashin kiyama. Liman yu'minu billahi wal yawmil akhir. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisai, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaf'al, man kana yu'minu falyaf'al. Duka mai yanda iman da Allah da ranar tashin kiyama yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. To wanga kenan dan a nuna maka wannan shiga bisa wannan shine imani, abin da ake neman ka ka tabbatar da shi. Haka zaka gani a cikin surori daban-daban, ko dai hayo Bakara in baka hita ba, za ka gani Allah subhanahu ta'ala sai ya kawo maka wannan qulu amanna billahi, aha, wa mala'ikatihi, wa qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila Wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin wa nahnu lahu muslimun. Qulu amanna billahi. Kaga yanzu ta'addiyar da nake mun kawo bi, saboda yanzu istilahi ne, mun yi imani da shi Allah, mun gane ko, da duk abin da ya zartar, wa mala'ikati wa ma unzila ilaina, cikin abin da aka sabka mana. Ai mun karanto yanzu daga cikin amanar rasulu, ai cikin wa ma unzila ilaina ne akwai wancan suka shikan ko laysa birra, ai cikin wa ma unzila ilaina ne ko. To sannan sai ce wa ma unzila ila nabiyina, mama wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub wal asbat wa ma utiya Musa wa Isa. Nan dan ne Allah subhanahu wa ta'ala ya jero su, saboda ana magana imani ne, saboda dukkan annabawa da manzannin da Allah ya turo su 124,000, kamar da zo cikin hadisi, dukkan nahnu ma'ashar al-anbiya abna'u Allah ko abuna wahid ummahatuna shatta. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ce dukkan su annaba ce ƴan uba ne, mun gane ko, duka babansu guda, sai dai ma'aifan ne kowa, ma'aifiya ce kowa da nashi, amma baban guda ne. Bi ma'ana yana nuna cewa asalin saƙonsu da abin da suka kawo na addini abu guda ne. Menene na ne aka rabu bisa kan milisan shari'a ta aikace, amma asalin wanga wanda aka ce mai imani, wanda shine gimshikin komi, wanda bisa gare shi ne za a aza sallar ko azumin ko tsarkin ko zakka komi, dukkan foundation ɗin guda ce. Shi yasa Allah subhanahu wataala nan da yake magana qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa unzila ila Ibrahim, mun gane ko, kaga sai ya kawo shi haka cikin Al-Imran, qulu amanna billahi ko wa ma unzila alaina, can sai aka kawo ala, can nan kuma kawo ila, wa ma unzila alaina. To ka gani kenan Allah subhanahu wataala sai ya nuna mamu, kuma dan ya nuna maka wannan, in yana maka magana annabawa zai ambato su ne gaba ɗaya, saboda saƙon da suka zo guda ne. In ya zo ya ce maka kazzabat samudun mursalin, kazzaba qaumar ashabul aikatil mursalin, ko ba ka ba, duka wanda su kareta annabawa, annabi guda ne aka aiko musu, amma da su kareta sai Allah ta duk sun kareta annabawa, saboda mi abu guda ne suka kawo. Kenan in ka kareta guda, kamar ka kareta sauran ne, ba ka iya raba su. In ka ce ka abin nan, shi yasa ai Allah subhanahu wataala dan ya nuna mu cewa sai ya kawo mana ce la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba mu bambantawa tsakanin ɗaya daga cikin wannan manzanni baki ɗaya, saboda bambantawa ka rusa saƙon dukan ne. In ka ɗauki dukkan su ka hidda guda bai isa ba, ka hidda duk yadda ka yi in dai ka raba ne. Shi yasa ai kaga Allah subhanahu wataala cikin suratul Nisa sai yake dan ya waye mana kai, ya ce kai in kana buɗar kafiri tantagarya wanda babu garwaye, mun gane ko, kafiri wanda babu kwana-kwana, Allah subhanahu wataala ya ce shine wanda ke son ya raba tsakanin annabawan Allah ko ya shiga tsakanin Allah da annabawan shi. Innal ladhina yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakizu bayna dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan wa atadna lil kafirina azaban. Ka gani wajen rarrabawa kenan da ya nuna maka wannan imani, wannan shika-shikan haka suke. Su shiddakin dole ne a yi imani da su a dunkule a tare. Sannan kuma a cikin kowane shishike wanda yake da abubuwa da yawa, su ma abubuwan nan a dunkule ne za ka imani da su, ba ka rarrabawa. Imani da Allah yana da kumshi da abubuwa daban-daban, mun gane ko, na abubuwa guda huɗu manya-manya: imani da wujudan Allah, samuwar Allah, azaliya, abadiya; imani da kaɗaito Allah cikin rububiyar shi; imani da kaɗaito Allah cikin sunayen shi da sifofin shi; imani da kaɗaito Allah a cikin ibada. Wanga su ne shi shike guda huɗu na imani da Allah shi kuma ake bance, wanda dole kuma ka yi imani da su haka kan a dunkule. A fayyace to wannan sai ɗalibin ilimi ko kuma da malamai masu abin nan, amma wanda ba ɗalibin ilimi ba ko kuma malami, shi a dunkule ne ake so ya yi imani da su. To in mutum ya raba ya ce ya ɗauki wannan ba, to shi ma na imani ya An samu tangarɗa cikin sunan Allah, kace ka ɗauki wanga, wa hum yakfuruna birra wa idza qila lahum sujudu lirrahman qalu wa man rahman. Can Allah ya ce ai qul da'u Allah aw da'u rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna, dukkan shi ne. Amma ka ɗauki wannan ka ce baka yarda da wannan ba, kaga tashi nan ka gani mutum ya kafirta. Na a matsayin shika-shikan imani ne, kowane ka ɗauke shi kaɗai kaɗai shi kaɗai, in ka shiga cikin shi kace za ka raba wani abu daga ciki da ke ɗanɓare, ka rusa shi. Mala'iku ka gani ba ka cewa ka imani da wannan mala'ika ba ka imani da wannan ba, su ma gaba ɗaya ne. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala sai nuna kul man kana aduwan man kana aduwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillah musaddiqan lima bayna yadayhi. Sannan kuma ya ce man kana aduwan lillahi wa malaikatihi wa rusuli wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Saboda ga wancan Yahuda sun ce a Jibril dan adawa su ne, malaka Jibril dan adawa su ne, su su yi wannan. To shine Allah sai kai tsaye ce a ai ba sun shita daga turba imani. Da ka raba tsakanin mala'ikun Allah, da ka raba tsakanin manzannin Allah, da ka raba tsakanin mala'ikan, da ka raba tsakanin sunayen Allah, da ka raba cikin sifofi, shikenan. Haka littattafan Allah ɗungurungum za ka imani da su, sai dai wurin aikatawa ne za a aikata, za a aiki da Alkur'ani tunda ya tada, ya shahi wancan, ya tada su daga aiki. Haka imani bi yawmil akhir, duk abin da ya kumsa ne kace ban kai imani ba da alamun tashin kiyama. Ko kamar yadda za mu gani tasirin wannan a cikin sauran firƙoƙi. To wanga shine haka imani da kaddara, kace kai ka yarda kaddara alheri, inda alheri ne sami ka, ka yarda. Amma wancan mun gane ko? To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da hadisin nan na Jibril mashhur, wanda yana nan hadisi na biyu ko a cikin arba'un hadisi ko bainama nahnu julusun inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zata yawmin iz tala alaina rajulun shadidul bayadi shadidul bayadi sayabi shadidus sawadi sha'ri la ya'rifuhu minna ahadun wa la yura alayhi as. Wanga dogon hadisin har sai da ya zo ya jalasa inda Rasulullah fa asana da rukubatayhi ila rukubatayhi wa wada yadayhi ala fakzaihi, ya tambaya Nabi sallallahu alaihi wasallam fa akabirni al islam, da ya bashi ya ce to fa akabirni an al iman, qala al iman an tu'mina wa malaikatihi wa kutubi wa rusulihi wa tu'mina bil qadri. Sai qala sadaqata. Yanzu kaga shaida daga Jibril kai tsaye, wanda kai tsaye ne Allah aiko shi dan ya zo ya karantar da al'umma, wanda malamai suka cirato ka'ida ta cewa ko ka san abu in kana cikin jama'a kana iya aza tambaya saboda wasu su karu, tunda shi ya malaka Jibril ai shi ya sani, amma ya zo da sunan mai tambaya, kuma yanzu dan ya nuna musu shi dan aike ne na musamman, dan ya bar su cikin mamaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam daga baya musu bayani, in aka baya amsa sai ce sadaqata. Shine ai sai Umar radiyallahu ya ce fa ajibna lahu yasaluhu wa yusaddiqu. Yo ya ka an ga kai tambaya kuma ka ce gaskiya ne, to akwai matsala, akwai kenan, akwai wani abu kasa, akwai lalle cikin nadi. To shine wannan kenan mi sai malaka Jibril ya tabbata gaban kowa ya ce wannan amsa bisa kan musulunci da bisa kan imani da bisa kan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da haka ne, gaskiya ne, kuma shine abin da Allah yake buƙata ga mummuni, ko ba haka ba? To shine sai nuna mu kenan wannan shine ma'anar imani a cikin Alkur'ani, haka kuma fassara ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Abu ne a dunkule ƙarƙashin uwan ga tuballe guda shidda. Mun gane ko? To sannan sai Allah su Annabi za mu gani a cikin Alkur'ani. Shi yasa sai malamai sai suka tattara wannan ayoyi da wannan hadisai da suke magana biskan imani, sai suka musu raskwana cewa idan aka kalle su za a gani imani mataki uku gare shi. Mun gane ko? Akwai mataki na furici, annutuk bil lisan, sannan akwai mataki na kuduri, kudircewa da zuciya, al-i'tiqad bil qalb, sannan akwai mataki na aiki da gabbai, al'amalu bil jawarih ko kuma bil arkan. Kenan wanga abubuwan guda uku su ne za su gwada maka imani ƙarƙashin wannan tuballai guda shida da suka zo a cikin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu. Kenan akwai janibi ɓangare na ayi furci, kalmar shahada ai furta ta zakai. Kaga ai da haka Allah ce qulu amanna ko Amana rasul bima unzila ilayhi min rabbihi, kullun amana. Ka gani, za aka ba furtawa za ka yi kalmar shahada, furtawa za ka yi. Umirtu ana uqatila nas hatta yaqulu aw hatta yashhadu an la ilaha illa. Kaga sai ka furta. To wannan kalmar shahada za ka furta, wadda ita ce za ta shigo da kai cikin musuluncin, kuma ita ce farkon abin nan na imaninka. To kaga furuci ne. Sannan itiqadun, sai ka kudurce gaskiyar abin da dan ya tabbata ya zama imanin, sai ka kudurce da zuciyarka gaskiya abin da ka furta. Sannan yanzu kuma gaskiya abin da ka faɗi kuma ka kudurce, sai ya zama ka yi ci a aikace. Allah nan da kace ka yarda da shi, ka shi ɗaya da ka bauta ma akan gaskiya, akan cancanta, da ka furta cikin shahada kuma ka kudurce haka, to yanzu shine ya ce ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi kaza, ka girmama uwaye, ka biyayya ga uwaye, kai kaza. To yanzu ne sai a ganka a aikace kana yi kenan, kana aikata wancan abin da ka furta kuma kai kuduri a cikin zuciyarka, sai a gan shi aikace. To wannan shine wannan imani kenan, faɗa ne, ƙuduri ne da aiki. Imani qaulun wa itiqadun wa amalun ko ki wanga shine abin da ake ganowa a cikin nassoshi nami na Alqur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sai kaga a cikin Alqur'ani sai Allah sai da ya nuna mana, sai nuna mana, ya masalta mana imanin nan kamar mi, kamar kwatankwacin menene, kamar kwatankwacin icce ne, iccenya ko kuma icce. Mun gane ko? Da sayu da rassa, sannan kuma da iya lokaci zuwa lokaci. Wanda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama a gurguje sai ya nuna mamu kuma ya ƙara hiddo mana ƙarara wannan iccenya ta imani da Allah yake mana magana cikin Alkur'ani, don a nuna mana matakaiyan wannan imani kan rukunan shi, kan wannan gaɓoɓin guda uku da ya kumsa, na furuci da na ƙuduri da na aiki. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce maka a cikin suratul Ibrahim: Alam tara kaifa daraba Allahu masalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis sama tuti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha kadhalika yadribu Allahu al-amthal. Ko ba ka ba? Kaga Allah ce shajara ce ta imani, yace asalin ta mi, yadda Allah buga misali wannan kalma ta tayyiba ta shahada la ilaha illallah, wadda ita ce ta tauhidi ta imanin, cewa asalin ta ya kafu a ƙasa kenan, sayu rasinkin sayu zuzur sun shiga ƙasa, sun kama ƙasa kenan. Iman da ya shiga zuciyarka ya tsaya ya kamu kenan ƙudurin asluha thabitun, sannan mi wa far'uha fi sama. Yanzu sai rassan da turonkin gundaren icen da rassan nashi suna sama kenan. Mene su ne wannan furuci da aikin fi sama tuti ukulaha kullu hinin bizin rabba, tana ba da yabanya da ɗiyan itacen lokaci zuwa lokaci da izinin ubangijin shi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ke so ɗanɗana zaƙin imani da galmin shi, to ya so abin da Allah yake so, ya ki abin da Allah yake ki, ko abin da Allah da manzon suke so, ya ki abin da Allah da manzon su suke ki, ko kuma ya kawar da idanun shi daga kallon haram, zai ji wata halawa ta imani. Ko duka ke ne wannan tuti ukul hane kullu hin bi zanar ba. Sannan da lokacin da kake ayyuka, wannan ukulikin ayyukan ka ne, su ne za su baka wannan ɗiyan itacen. Ayyukan ka ne, saboda in babu ayyuka ba a butun ɗiya, balantana ganye, sannan balantana rassa, sannan kuma zai bu aiki abin nan icce zai bushe. Shi yasa dole ne imani furici ne, sannan da ƙuduri, sannan da ayyuka, wanga tare suke tahiya. Mu riƙe da kyau wannan, muna cikin Qur'ani da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, babu wani abin da mu za mu ƙari a ciki. To wannan shine kenan, kaga wannan shajarar. Sannan yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ƙara hiddo maka ita ga hili, saboda dama shi wa nazzalna ilayka alqur'ana ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Shi da aka ce yayi bayanin, yanzu sai ya ƙara hiddo mana wannan shajarar da Allah, wannan kalimatun tayyiba da Allah ka shajarar, wannan shajarar tayyiban nan, sai ya hiddo misalin. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mamu al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, wata riwaya wa sittuna shu'ba, a'laha kalimatu la ilaha illallah wa adnaha imadatu al-adha an tariq wal haya'u shu'batun min al-iman. Hadisin Abu Hurairah, riwayat Bukhari da Muslim.
Cewa imanin wannan iccen ya ce kamar icce ne mai rassa 70 da ‘yan kai. Mahi girman reshen shine ƙololuwar la ilaha illallah, wanda shine asali, ita ce kuma shajarar da Allah ya ce alam tara kaifa daraba Allahu masalan. Saboda wannan reshe mahi kololuwa shine reshe na farko wanda yake wanda tun lokacin da icce ya ciro, wannan shine yake tahiya, shine yake yin kowane tsawo tun na asalin ne. Shi yasa don ka hau ice za ganin ga wanda ta hishi kololuwa, to in ka ga bi shine na asali. In ka dibe shi yana ka zuwa asalin iccen. In duk za a da sauran rassan shi sai an bar shi kamin a hudda shi, saboda shine asali, reshe na asali. To shine kololuwa ce kalmar la ilaha illallah. To ya ce wa adnaha, ƙaramin reshe shine imatatul aza an kaga wani abun cutarwa bisa kan hanya ka kawar da shi kan mutane. Sai ce menene reshen imani ne wannan, aiki ne ai kai ko kawar da abu mai cutarwa bisa hanya menene aiki ne ko? Sai ya ce kuma wal haya'u shu'batun min al imani, shi kuma haya'u ai halayya ce ko, kuma aka ce shi ma imani ne. To kaga annabi sai ba mu sallallahu alaihi wasallam reshe 70 da yan kai na waccan shajara ta cikin surata Ibrahim. Gashi annabi sallallahu alaihi wasallam ya haddo ta a hili. Shi yasa sai Imam wannan mai Shu'abul Iman, Imam al-Baihaqi sai ya tattara maka wannan hadisai da ayoyi masu magana biskan imani, ya hiddo maka wannan rassa 77 da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisi, ya hiddo su a nasance. Imam Qazwini sai dan lakasa ma shi, saboda shi wajen mujalladi 10 ne Shu'abul Imani na wannan na Imam al-Baihaqi. Shi kuma Imam Qazwini sai dan lakasa ma shi dan littafi bai wuce ba safaha 30 aka dan lakasa ma shi, saboda ka gane su da sunan kawai ba tare da abin nan bai sai hidda abin nan shi tun don tana kawo shi dalilai da komi. Mun gane ko? To kaga wannan shine shajara ta imani da kalkasuwar. Siyasa sai Qur'ani ya nuna mamu imani furuci ne, aiki ne da mi da ƙuduri. Sannan sai yasa ko da yaushe ka gani cikin Alqur'ani sai Allah ke taya tare, innal ladzina amanu wa amilu salihati, illal ladzina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdaus, illal ladzina amanu wa amilu salihati, innal ladzina amanu wa amilu. Ka gani sai yana hada su, wanda suka imani suka aiki na gari, wanda suka imani suna tahiya haka ne, saboda imani aiki ne. To tunda yanzu ya zama haka, aiki ne da furci, sannan kuma to za a samu cewa rassan nan ba daidai suke, wata tahi wata girma ko wata tahi wata tsawo, wata tahi wata kabri, wasu kunnuwa ne ma. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Qur'ani da hadisai suka nuna mamu cewa imani nan yana ragewa, sannan yana ƙaruwa. Imani yazidu bi ta'ati wa yanqusu bil ma'asi. Imanuna yazidu bi ta'ati wa naqsu yakunu bi dhallati. Kenan shina karuwa da da'a Allah, yana ragewa da miki da suna, yana ragewa da mi da saba ma Allah. Karuwa to yanzu kana mi yake sa imani ya karu? Shine sai Allah subhanahu wataala cikin hadisi, cikin ayoyi da yawa ya baka. Saboda kowannan ta'arifi za mu ƙoƙari ko mu tsaya ko ta'arifin yau muka samu, tunda zaman zai zo gaban nan sai mu shiga cikin wancan rikicin rigingimun na abin nan. Mun gane ko? Yanzu mu tsaya bisa kan abin da ake buƙata gare mu, saboda wancan hayaniya ta firkoki hayaniya ce. Mun gane ko? Kai ka tsaya ga wannan wanda shine na magabata, canza a maka bayanin shi ne don ka kauce ma sharri. Eh, mun gane ko? Yawa, to yanzu wanga karuwa ta imani da ayyuka, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba a cikin surat Ali Imran, alladhina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakashawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil fanqalabu bi ni'matin min Allah. Kaga nan ne Allah ya ce imanin su ya karu, fazadahum, ai kaga ziyada da kai tsaye Allah ya kawo ko fazadahum imanan, kuma sun ji shi suka ta suka zabura. Kenan kaga mi ya karu ko? Kaga ya zo Allah subhanahu wa ta'ala cikin Anfal ma, cikin Tauba yake maka wa iza ma unzilat suratun ha wa minhum man yaqulu ayyukum zadatuhu hadhihi imana fa amma allazina amanu fazadatuhum imana wa amma allazina wa hum yastabshirun wa amma allazina fi qulubihim Fazadatum rijsan ila rijsihim. Ka gani, yace ta ƙara musu imani. Kamar mun ka ma tsallake, akwai Anfal: innamal mu'minuna allazina idza zukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Ka gani, yace zadatuhum imanan, zadatuhum imanan, liyazdadu imanan ma'a imanihim, wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ikatan wa ja'alna iddatahum illa fitnatan lil ladzina kafaru liyastaqina allazina utul kitaba wa yazdada allazina amanu wa yazdada allazina. Kaga ko baka ila rubutu aka ce wa yazdada, yazdada, ka san dai ko gane ko yazdada dai, ka san dai akwai wani abu da ya faru ko eh kana jin wani zaza ciki, ka san dai akwai wani abu ya faru ko dai tela dai ka dai ina zigiza dai, kana gane abun gashi aiki ne ake yi ko. To shine kaga kenan Allah subhanahu wa nuna maka imani karuwa shike, yana haɓaka, saboda ya ce maka can icce ne yana da sayu, yana da rassa, kuma yana ba da ɗiya. To kuma shi icce bai zama icce matuƙar babu duka uwan nan, babu sayu. Da an hidda, an tone sayu, icce ya mutu, saboda sayu su ne suke tsotso abinci, sinadarin da za su ba icce ya rayu, shine ake seven. Mun gane ko? To in suka tsotso, in ya zama babu rassa, babu wannan, ina za shi? Babu. Kenan dole sai an samu rassan da abubuwan wanda za a ba wannan sinadarin. In imani ya fito daga zuciya, dole zo inda za samu. To haka ne sayu. To wannan iccen nan da ya ce yuti ukulaha, ina me unhwanin kunnuwa ga icce? Ai suna da unhwani. Shine abinda muke suna, abinda suka ce ma photosynthesis. Wannan su suke wannan couleur verte, wannan kore tsanwan nan da suke kunnuwa, dan me suke tsanwaye? Ai dan saboda contact daga rana. Shi yasa ga iccen da babu rana za ka gani kunnuwan shi masarori masarori da saura, amma da ke da rana ne ke ba da tsanwa da kyau. Wannan photosynthesis kin wadda take kafto abin nan, ai dalilin wannan abincin da ke zuwa ne. Kenan suna da alaka da juna. Kenan iccen nan yanzu in babu kunnuwa sun gakkaɓe, babu matsala ke da kwai ayyukan da sauransu. To wannan shine ka gani abin da Allah subhanahu wa ta'ala ke tsinka da muke nan suna ba. Sannan yanzu dan ka ƙara ganewa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maka a gurguje, sauran minti 2 ko 1 ko, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce maka: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yaf'al, fa in lam yastati, afwan, fa bilisani, fa in lam yastati fa biqalbihi, wa zalika adhafu al-iman. Wanda ga abun ki, hadisi Abi Sa'id al-Khudri, wanda ga abun ki ya canza shi da hannun shi, inda yake iya sa hannu ya canza, ya bada order. In bai iyawa ya yi magana ya tsawatar, in bai iyawa ya ji ciwo da zuciyar shi, ya hana da zuciyar shi. Yace bai tsamma wanga shine mahi raunin imani. Tunda akwai mahi rauni, kenan akwai mahi yawa, kamar da can yace a alata kalimatu la ilaha illa wa adnaha. Kenan an samu mahi girma da mahi kankanta, mahi rauni da mahi karhi. Kenan da a nuna maka imanin haka ne, yana hawa yana sabka gwalgwadon halin da aka samu kanka ciki, kamar abin da 'yan boko ke cewa thermometer mai auna zahi, yana hawa yana sabka. To haka imani ya Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya bayyana maka haka a aikace. Sai ka je hadisin Hanzala, yana nan cikin Sahih Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Hanzala ya huto yake cewa na faka Hanzala, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah, Hanzala tarkatiba. Hanzalolin yawa gare su. Akwai Hanzala wanda aka kashe, miki suna, wanda mala'iku suka ma wajen suka mai wanka. Akwai Hanzalatul Katib. Hanzalolin yawa gare su, Hanazila, mun gane ko? To shi wanga Hanzala wata ran ya huto yake cewa ai shi ya zan munafiki. Sai ya gamu da Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, sai ya ce mishi: dan mi ga abin da aka faɗi biskan munafikai kana sa kanka cikin munafikai? Yace ai shi munafiki ne. Yace dan mi? Yace in muna wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana aljanna da wuta kamar a tai a shiga, an jima ba a mutu ba, mun gane ko? Mu ji kuma imanin mu na hawa. Yace amma in muka baro wurin Annabi, majalisa Annabi sallallahu alaihi wasallam, muka zo gida, muka shiga wajen iya mata da yara, muka je kasuwa, muka je gona, sai mu ji ba haka ba, cajin ba ɗaya bane, mun gane ko? Sai mu ji lamarin imanin ba guda bane. Yanzu da yace sai Abubakar Siddiq sai ya ce: a yo, in haka ne, ni ma kenan munafiki ne, tunda ni ma ina jin haka. Abubakar Siddiq wanda Ƙohohin aljanna guda takwas, ko ina sai an kira shi. Na farko wanda aka mai bishara da aljanna cikin mubashirin bil janna, a hakan ga yake ya miki da suna, yake jin imanin shi na sabka, har yake tsammanin shi ma kawai shiga cikin munafukan. Yanzu da suka zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka bashi labari ya ce yau law kuntum tadumuna ala ma kuntum indi lasafahatukum al malaika ala furshikum aw ala turkikum. Da kuna kasancewa bisa kan hali guda na imani, na ku ji ku abin nan total power bisa imani, kamar yadda in kuna tare da ni ko ana karatu, ana karanta maka Qur'ani, ana tafsiri, ana hadisi, ana kaza, ana karatun addini, ana muhadara, kana jin wannan ba da kuna kasancewa haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai da mala'iku sun zo sun ba ku hannu a bisa gadajen ku ko kun bisa kan hanyoyi in sun gamu da su, saboda kun zama nasu, kun zama gida guda. Ai su ne la ya'suna Allah ma amaruhum wa yaf'aluna, su ne suke biskan wannan digire. Yace da kuma haka nan ne ai da abu ne. Sai ce to ai al-imanu sa'a wa sa'a, tanto tanto, in ji Bature. Mun gane ko? Yau kaza, yau ya hau ne ya sauka. Wata ran kana kwazon ibada sai yana hawa, wata ran kuma an dan samu kasala abin nan sai to haka nan ne. In kana cikin masallaci yanzu imaninka yanzu cikin wannan da ake kasan ba guda ba ne. In kana waje, in kana cikin masallaci, in kana cikin sallah, in lokacin azumi ya to yanayin gwargwadon wuri, gwargwadon lokaci, gwargwadon aikin da kake ciki, imaninka yake hawa yake karewa. Jiba in azumi ya zo zaka ganin ko tariku salata ya komo ɗan Ramadani, ɗan Ramadan, Ramadaniyun, wanda shi alaƙar shi da masallaci sai Ramadan. Ai zaka ganin ko su dai sun shiga sahu ko ba ga wannan eh mana ka gani ko saboda motar an yi caji. To haka nan ne kinan lokaci na abin nan. To haka nan ne imani. Annabi yasa sahabbai suka fahimci haka. Imani faɗa ne, ƙuduri ne, aiki ne, kuma yana hawa yana sabka gwalgwadon wannan. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya nuna da abin da za mu karkarewa da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya nuna maka cewa zuciyar mummuni kamar farar takarda ko kuma farin kyalle ne. Idan ya yi zunubi sai a sami shi ɗigo baki, gobe in ya yi wani ɗigo baki kaɗan kaɗan har ya kai zuciyar ta dushe, har ya kai in ya yi saɓuwa bai jin matsala. Amma duk lokacin zuciyarka na lahiya, al'ismu ma haka fi nafsika, lokacin da ka ji kai lahi, ka ji ka damu, ka tsargu da laihin nan, to akwai alamun kenan kaga imanin ka yana abun nan, yana da ƙari. Amma lokacin da kana lahi ba kaji, to wannan an kai matakin kallabar rana ala fi qulubihim maradun. Mun gane ko? Kenan kaga irin wannan an kai wasu matakai na ciwon zuciya. To amma to sai tana dushewa, tana dushewa har sai zuciya ta zama baki. To wannan shine dai nuna maka dai ala inna fil jasadi lamudga iza saluhat. To wannan shine kenan yake nuna maka imani aikace duka ya tattaro wannan abubuwan. Kai da kanka lokacin da kai wani aiki na abin nan ka da ikhlasi da komi, kana jin wani abu cikin zuciyarka. Lokacin da ka taimaka ma wani gajiyayye, wani wanda ke cikin halin kakani ke, kana jin wani abu. Da lokacin da kan ma iyayenka wata biyayya, kana jin wani abu. Lokacin duk wani abin da kaga kayi mai kyau, wallahi za ka ji daɗin shi da halawar shi a cikin zuciyarka. To wannan dai nuna maka to wanga shine ɗabi'a ta imani kenan. Dan haka Allah subhanahu wataala sai ya ambaci imani, sai ya kawo ayyuka ne. Qad aflaha almu'minun allazina hum fi salatihim allazi wallazina hum fi wallazina hum wallazina hum lifru wallazina ulaika humul warisun. Ka gani ayyuka ne suke yi, ayyuka ne suke yi, sannan kuma ayyuka ne ke ciyar gaba da imani. To wanga shine imani wanda me suna shari'a take nuna mana, Qur'ani da Sunna biskan fahimtar magabata, wanda kuma shine yake sawa daga nan ne za a iya mutum hukunci cewa ya fita kwata-kwata daga imani, ko imanin shi akwai lokacin da imani ke ragewa, ko a lokaci in bai ragewa kenan in aka yi lahi ka huta ne kwata-kwata. To daga nan ne wanga shine matakin. Kuma yanzu gaba ta gaba ta muhadara ta gaban Allah ya gwada mamu bisa kan daga nan. To tunda imani haka yake, yaushe ne za ka hita daga imanin a ce maka kai baka da imani? A wani lokaci ne? Mun gane ko? To dan ne gizon ke saka. Da wani lokaci ne za a ce imaninka ya dan samu matsala, ya samu tangarɗa, yana buƙatar gyara? Wani lokaci ne a ce imaninka haka haka? To wanga ne daga nan ne aka samu matsaloli suna kunno kai daga 'yan firkokin musulunci har suka kai suna ɓadda mutane.
In ka ce ka yi imani da Allah, ka je ka yi abin da ka ga dama. To kaga a nan ne za mu gamuwa da su ‘yan haƙiƙa. Mun gane ko? Za a gamuwa da mu. In ka ce ka imani da Allah, ka yi sabon Allah, mutum ya zama kafiri. Daga nan ne za mu gamuwa da ‘yan Boko Haram wanda suka yi gadon kawarijawa lokaci, ko ba haka ba? Kaga duka wannan abubuwan, to shine da muka kawo dan mu gane a da da yanzu duka mutanen nan suna nan wanda suke kawo cikas ga fahimta ta wannan imanin. Mun gane ko? To kaji dai a da Qur'ani da sunna suka bayyana maka imani yadda shike. To yanzu sai mu ji su kuma wanda suka bar wa gaturbai, ko wanda suka tsawa gaturbai, ya suka ci gaba da fahimta haka, sannan wanda suka bar wa gaturbai suka kawo nasu ra'ayi, yaya suka kalli, sannan kuma mi wannan ya haifar, wani irin ɗa mara ido ya haifar wanda ya kawo mana dambarwa a yau a cikin duniyar mutum musulunci, wannan kashe-kashe da kafirta juna da yi kaza kaza, duka ya ɗauko asali daga wannan. Ko kuma mutum ya ci ya ƙoshi, ya zo ya taima Allah rashin kunya, da ya taima manzon Allah rashin kunya, ya zo ya abin kuma bai ce kuma imani gare shi, ko kuma mun gane ko? To duka wannan talaba bai biyo shi ne ta fara wannan zamu ta shida a tarihance, a aikace, kuma a yanzu a waƙe an ci lokacin mu. To wagga ita ma muhadara ce wadda saboda mun yi latti ne kenan, mun yi wagga matashiya, sannan wagga gaba sai a fayyace tsakanin wancan insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.
At-takbir. Allah ya saka ma dokta da alkhairi. Mun saurari muhadara mai gamsarwa daga dokta mai taken al'imanu bainal firqi al-islamiyya. Zan iya ce muku yanzu ne aka ci rabin maudu'in da ake akai. Yanzu ne aka ci rabi, don maudu'in gaba biyu gare sa, bayanin imani da kuma bayanin ya mutane suka kasu game da imanin. Kenan za mu iya cewa mun bi malam bashin saura, kuma insha Allah za mu yi ƙoƙarin mu ga mun ɗauki nauyin wannan muhadarar an ci gaba da ita, domin abin da zai biyo baya shi ya yi haɗari, domin abin da zai biyo baya sharri ne za a nuna maka, shi kuma sharri ana so ko da yaushe ka san sa. Salmanul Farisi yake cewa kana nasu yas'aluna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama anil khairi wa kuntu as'aluhu anil sharri makhafata an yudrikani. Yace mutane in suna gaban manzon Allah, kowa alkhairi yake tambayan manzon Allah, ya ake kaza, ya zan shiga aljanna, ya zan yi kaza, ya zan samu ƴan matan hurul aini, ya zan sha giya aljanna. Yace to amma ni kuma ko da yaushe abin da nake tambayan manzon Allah game da sharri, me zai sa in shiga wuta, ya zan yi in tsere ma shaidan da abin da ya kama da haka. Shine wani mai hikima yake cewa araftu sharra la li sharri lakin li tawqihi wa man la ya'rifu sharra min alkhairi yaqa fihi. Ina ƙoƙarin in san sharri ba wai dai in yi sharrin ba, dan saboda in kubuce masa, domin wanda bai san sharri ba zai fada a cikin sharri. Malam karatunsa gaba ɗaya guda ne akan abubuwa guda uku. Na farko dai ya muna ta'arifin abin da ake ce ma imani. Ya nuna muna imani shine asalin musulunci. Imani a lugha shine at-tasdiqul jazim, duk abin da ka yarda da shi ka kudurta ana ce masa imani. To amma mu a shari'ar musulunci al-imanu huwa at-tasdiqul jazimi billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadri khairihi wa sharrihi. Wannan shine imani wanda ya kumshi rukunnan musulunci guda, rukunnan imani guda nawa? Guda shidda. Yana imani shine kai imani da Allah, ka yadda da Allah shine abun bauta, ka yadda da mala'ikun Allah, ka yadda da littattafan da Allah ya sabkar gaba ɗai, sannan kuma ka yadda da manzanni, ka yadda da akwai tashin alkiyama, sannan kuma ka yadda da kaddara ta alkhairi da ta sharri. Malam ya nuna muna al'imanu la yaqbalu tajzi'a, imani baya karɓar rabo, ma'ana udkhulu fi silmi kafa, ka yadda da mala'iku to ka yadda da su gaba ɗaya, ka yadda da annabawa to ka yadda da su gaba ɗaya, ba tare da ka ce ka bambanta wancan ba. Kenan imani shine duk abin da ya zo ka yi imani da shi, ka miƙa wuya har ya kai ga ka ba da kanka ga wannan, sai dai a cire maka kai amma ba za ka bar wannan ba. Wannan shi ake ce ma mi? Wannan shi ake ce ma imani. Malam ya liƙe muna da abu na uku, shine abin da ake ce ma maratibul iman, ma'ana matakan imani. Al-imanu qawlun bil lisani wa tasdiqun bil qalbi wa amalun bil jawarih. Wannan shine matakan imani, digirikin imani. Na farko ka hodi da baki, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, raditu billahi rabba wa bil islam dina wa bi muhammadin nabiyya.
Ka yarda da musulunci, ka yarda da Allah, ka yarda da manzon Allah, ka faɗi da baki. To sai abu na biyu, tasdiqun bil qalbi, ka faɗi da mi? Ka faɗi da baki, me yake suna, ka kudurta da mi? Da zuciyarka. Ka faɗi da baki, na biyu ka kudurta da zuciyarka. Wannan shi zai bambanta ka da munafukai, domin su munafukai sun yarda da baki, suna gayi da baki, amma kuma mi? Amma kuma a cikin zuciyar ba haka take ba. Wannan shine kenan. Abu na uku shine wa amalun bil jawarih. Abu na uku shine kayi aiki. Kenan ko ka ce kayi imani, in dai baka yi aiki ba to aikin banza ne. Ko ka ce ka yarda da aljanna, in dai ba a ga kana aikin da kana nema, kana ƙoƙarin yin aikin da zai saka aljanna ba, to ƙarya ne. Ana gane da kyau ko? Wannan shine imani. Shine al-Imam al-Qahtani a wani waƙe nasa yake cewa: imanuna billahi bayna thalathatin, amalun wa qawlun wa i'tiqadu jinani, wa yazidu bittaqwa wa yanqusu birrada, wa kilahuma fil qalbi ya'tadilani. Yace imanin ku da Allah, imanin mu da Allah mu musulmai tsakanin abubuwa guda uku ne: amalun wa qawlun wa i'tiqadu jinani, aiki da magana da kuma kudurta aljanna. Yace kuma shi imanin yana karuwa yana ragewa, yana karuwa da ayyukan alkhairi, sannan kuma yana ragewa da me? Da ayyukan sharri. Shine malam ya liƙe mana, akwai lokacin da zaka ji ka kana son ibada, menene? Imanin ya hau. Akwai lokacin da zaka ji kana mi? Kana ragwanci a wajen ibada, to wannan alama ce ta imanin ya mi? Imanin ya rage. To shi mutunan kirki komi ko da yaushe ƙoƙarin sa ya ga imanin nasa ya mi? Imanin nasa ya hau, domin baka san lokacin da mutuwa za ta isko ka ba. Za ta isko ka a lokacin da imanin ya hau, ko kuma za ta isko ka a lokacin da imanin ya sabka. Wani hali kake so mutuwa ta isko ka akai? Ku bani amsa. Imanin ya hau ko ya sabka? Ya hau. Kenan shi yasa mumuni kullun ƙoƙarin yake ga imanin sa ya mi? Ya hau, domin innamal a'malu bil khawatim. Shi yasa manzo Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ka bauta ma ubangijinka har sai mutuwa ta zo maka. Wannan shine kenan a taƙaice abin da malai karantar da mu. Allah ya saka malam da alkhairi. Insha Allah za mu yi ƙoƙari mu tsara mu ga yanda lokacin da ya kamata a ce malam ya zo ya ida muna muhadarar, wanda kamar yadda nace muku abin da zai biyo baya shine mafi mafi haɗari, ko mu ce mafi mahimmanci. Kenan kunne ne kuka gani, kai yana baya ko jakan suna baya. Wannan shine kenan. Ƴan uwa masu girma, wannan muhadarar da kuka gani wasu matasa ne suka shirya ta. Allah ya saka musu da alkhairi. Waƙa ga makin mai ita ya fi daɗi. Kafin mu liƙe za mu kirawo ɗaya daga cikin shugabannin wannan matasan masu wannan komitekin don su gabatar da wata kalima. Na tsammani Malam Nasir shi zai yi bayani insha Allah. Bismillah. Manta da littafi za mu gabatar da shi. Yana yi ko? Ko a bashi nan yahi. Bari ya zamna nan ko munan kai ne. Ai ko munan. Bismillah nan yayi.
Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa wa ba'd. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna sake jaddada godiyarmu ga Allah maɗaukakin sarki wanda cikin ikonsa da amincewarsa da kuma ƙaddarawarsa ya ƙaddara haɗuwarmu a wannan waje mai albarka, a wannan masallaci ko wannan markaz da ake kiran shi Markazul Iman mai tarin albarka da daraja. Kuma mun haɗu domin tattaunawa ƙarƙashin inuwa ta addinin musulunci mai albarka tare da kuma 'yan uwa waɗanda suke masu albarka. Allah maɗaukin sarki ya ƙara sabkan mana da albarka a cikin rayuwarmu da kuma cikin addininmu. Kamar yadda malam ya gabatar, sai dai malam ya gabatar da cewa malami gaskiya, amma ɗalibi ne kuma ƙaramin ɗalibi ma na su malam. Kenan ina fata dai Allah maɗaukin sarki ya sa mu zama irin su malam, kuma Allah maɗaukin sarki ya ƙara yawaita mana irin su a cikin ƙasashenmu gabaki ɗaya. A taƙaice wannan kwamiti da malam ya ambata kenan kwamiti ne da ake kiran shi da Addalu alal Khair, kwamiti da yake nuni zuwa ga alkhairi. To wannan kwamiti ya samo asali ne Duba da wasu daga cikin matasa wanda a farko bana ciki suka zauna suka yi wannan tunanin da cewa ya kamata a samu wani kwamiti ko wata hanya da za ta ringa taimakawa wajen yaɗa karatuttukan malamanmu na gida na Nijar ma'ana. Saboda idan ka dibi a saman réseaux sociaux ko a duniya, in ana maganan malamai, za ka ga ba a sanya malaman Nijar, ba wai dan babu malamai a Nijar ba, dan mi? Dan ba a san su ne ba. Rishin sanin su shine yasa kamar ake ganin babu su, amma da an san su, wallahi kai dai abin ba wai sai na haɗi ba, mu dukan mu nan mun sani. To iya daga cikin hadaf na harko, gurin da muke da shi, abu na harko daga ciki ne yaɗa karatukan malamanmu na Nijar. Mu yaɗa su a san su, ba wai dan muna nufin sun yi kowace malamai ba, a'a, saboda dai ka san komi ana cewa ka yi kishin naka. Wannan shine dalili, ba wai dan ba mu son wasu ko wani abu makamanci haka ba, saboda ka san yanzu muna cikin wata duniya ta 'yan réseaux sociaux, da ka faɗi wata magana sai a sauya maka abin da kake nihi. To ba haka muke nihi ba. Abu na gaba daga ciki shine wannan kwamiti yana da hadafuffuka masu yawa, kamar yadda mutane za su karanta a abubuwan da aka raba musu. Abu na biyu bayan yaɗa karatukan malaman Nijar shine kuma muna ƙoƙari mu haɗa malamai waje guda domin mi? Domin zumunci da sauransu. Domin zaka ga wani lokaci malami da malami suna gari guda amma ba sa haɗuwa, sai a yi shekara ko sama da shekara guda ba a haɗu ba. To in ana shirya irin wannan, zaka ga ana haɗuwa kuma ana ƙara yin zumunci tsakanin juna. Abu na gaba kuma daga ciki shine wannan hadafi na cikin wannan kwamiti, muna zuwa ana kai wa malamai ziyara domin a ƙara shajja'a su, a ƙara nuna musu cewa muna tare da su akan abin da suke yi. Daga cikin abin da ake yi kuma shine muna ƙoƙarin taimaka ma majalisin da'awa. Duk lokacin da muka san wani malami yana karatu, za mu yi ƙoƙari mu ga in akwai wata matsala a wannan majalisin. Misali, littafin da ake karantawa, malam ya zo da littafin, sai muka ga littafin bangon shi ya ɗan cire ko littafin ya ɗan ciccire, sai mu yi ƙoƙari mu je mu amshe shi mu kai shi a gyara, domin in babu littafi babu karatu. Dole sai da littafi ne za a yi karatu, ko kuma wasu matsaloli wanda ba wannan ba, wannan misali ne kenan. Abu na gaba sai dai akwai abin da Hausawa suke cewa shine da'awa sai da dawa. In babu dawa za a shiga dawa. Wani ya ce in an shiga dawan kuma za a jima ba a dawo ba. To kaga kenan yana da kyau a samu a yi motsi. Shi yasa sai muka yanke cewa wannan kwamiti, duk wanda yake cikin wannan kwamitin, duk ƙarshen wata zai ringa ba da wani abu a sanya cikin asusun kwamiti. Me yasa? Saboda yin wasu abubuwa. Abu na gaba kuma, mun ce za mu yaɗa karatuttukan malamai, to amma kuma yana da buƙatar abubuwan yaɗawa, saboda ba kawai zuwa za mu yi da baki mu yaɗa ba, dole ana buƙatar abubuwa masu yawa. To daga ciki, alhamdulillah, muna nan muna ta ƙoƙarin tara kuɗaɗe da kuma wasu da suke kawowa. Allah maɗaukin sarki ya ƙara ya saka ma waɗanda suka taimaka da alkhairi. Kenan muna da dai hadafuffuka. Abin da muke da buƙata a yanzu kenan, mataki na farko don mu ci gaba ko kuma a san a fara ganin mu a réseaux sociaux, shine abu na farko kayan ɗauka, saboda bamu da kayan ɗauka, na malamai ne muke arawa. Mu a matsayin lajina bamu da kayan ɗauka namu na karan kanmu, amma muna kan hanya insha Allah ta'ala. Kenan wannan abubuwan su ne a taƙaice muka ce za mu sanar da 'yan uwa abubuwan da muke buƙata kenan. Wannan in muka same shi, insha Allah ta'ala, Allah zai taimaka mana. Kuma sannan kuma muna fata Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka da alkhairi a cikin wannan kwamiti, ya kuma sanya albarka da alkhairi a cikin karatuttukan da malamanmu suke gabatarwa. Wannan a taƙaice kenan shine abin da zan gabatar, da fatan abin da na faɗi daidai Allah maɗaukakin sarki ya sa mu yi tarayya cikin lada, inda na yi kuskure Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
حياكم الله بخير. الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa da muka haɗu a wannan markazi, Markaz Al-Iman, muna roƙon Allah subhanahu wataala abinda muka saurara, Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu. Malam ya yi muhadara, muhadara ce wadda take wasi'a, wanda bayani ya gabata cewa an rigai Rabin abin ne aka kawuna ne a gaba, bayanan za su zo. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda aka hattata, ya zamanto gaba malam ya dawo ya ci gaba da wannan maudu'in. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya ƙara jaddada mana imanin mu gabaki ɗaya. Malam ya riga ya yi ta'aliki, babu wani ƙarin ta'aliki in ba so ake ba ta da liƙi. To mu kuma ban mu so mu ta da liƙin, mun yi son ta'alikin da malam yayi ya wadatar. To akwai littafi da shi doktor wato ya allafa. Sai muka zamanto wannan munasaba ce ta ya zamanto an yi arzikin wannan littafi, ganin cewa littafi ne wanda alal haƙiƙa wato a fannin da malam ya allafa shi wato ya gama komi. Iya gwargwado ga dukkan mutumin da yake littafin an sa mishi taken a thaqafa al-islamiyya, wato culture Islamic. To duk wanda yake neman wata thaqafa ta musulunci, da yawa zaka gani abubuwan da jama'a suke fama da su a irin wannan lokaci, an samu wasu firak, wasu tawa'if wanda sun zo sun sa ma mutane musulunci cewa kaza ne, musulunci kaza ne. Daga an ce musulunci kawai wani yaƙi ne da kaza da kaza, da irin wanda suke zawa suna ta'addanci da sunan musulunci. To sai mutane suke nisantan musuluncin wannan. To amma da mutum zai dawo ya san haƙiƙanin musuluncin wai menene, ya kuma ya san irin culture in musulunci, tsakafan musulunci ga baki ɗaya yaya take, to wannan abu zai taimaka ma mutum ƙwarai ya zamanto cewa ya gani babu abin da ya fi kwaɗaituwa ya neme shi ya shiga ya addini da shi in ba wannan musulunci ba. A wannan littafi zaka gani malam ya yi bayani étape par étape, ya fara shi, kuma da ya zamanto ƙarin riba wannan littafi sai ya zamanto an faransai ne. Mafi yawa duka 'yan uwa Larabawa ne. To sai ya zamanto su kuma wanda suke faransai su kuma an bar su a baya, ba su iya balarabci. To malam sai ya allafa littafin an faransai. Duk da zaka samu wani waje ana dan sanyo ma nasi an narab tukun a kawo ma bayanin shi an faransai. To ƙwarai littafin munasaba ma kuma wannan muhadarar da malam yayi, in ka duba abin da ya shahi imani cikin wannan littafin, in ka raba shi uku, to ɗaya daga ciki ko kuma biyu daga ciki suna magana kan abin da ya shahi imani. Abu ne wasi'i mai ƙwarai da bayanai sosai, saboda marahil da abubuwa wanda suke rukunai da sauran abubuwa. Ganin ka tsawaita, wannan littafi na malam ya gwargwado za a same shi a wajen kwamiti na Allajnatu Dala alal Khair. Kenan ga wanda yake buƙata, da faransai ne aka yi. Duk wanda gaskiya wannan ya kamata mutum ma ya mallake shi, kada ya zamanto mutum ya yi wasa bai mallaki ba wannan nuska tashi, saboda ya karanci wato culture in musulunci. Shi culture in aka ce a sakafa islamiyya, ba wai abu ne ba wanda zai zamanto mudawwan ne gashi na, a'a, kwakwalwarka ce zai wayar ma da kai. Da in kana cikin daji, to yanzu ya dawo ka cikin gari. Da in kana cikin duhu, yanzu ya sanyo ka cikin haske. Ka fahimci cewa fa musuluncin nawa ga abin da ake nihi da musulunci. Dan da yawa irin yadda ake fasartawa bayan da hakikanin mutane suka sani ba. To amma in ka samu zaka fahimci, musamman ma wanda ya nesa da karantarwa ta addinin musulunci, to wannan zai taimaka mishi da taimakon Allah subhanahu wataala. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka ma malam akan wannan aiki da kuma sauran malamanmu da suke matuƙar ƙoƙari wajen allafawa da kuma rubuce-rubuce ɓangaren abin da ya shahi ilimi. Allah subhanahu wataala ya ƙara yawaita mana irin su. Allah subhanahu wataala ya sa a cikin mizanin su. Insha Allah daga nan za mu dakata. Babu wani abin da muka faɗi daidai, Allah ba mu lada, kuskure kuma Allah gafarta mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.